Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tafsirin karatun Alƙur'ani mai girma zaka saurara daga masallacin Usman bin Affan da ke Gadon Kaya a jihar Kano, tare da Dr. Abdullah Umar Usman Gadon Kaya. Da fatan za a yi sauraro lafiya.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau kwanan wata 29 ga watan Sha'ban, shekara ta 1441 Hijiriya, wanda shine ya dace da 23 ga watan April, shekara ta 2020 a lissafin Turawa. Muna darasi na uku, zama na uku a cikin tafsirinmu da muke gabatarwa mai albarka a wannan masallaci mai albarka na Usman bin Affan da ke Ƙofar Gadon Kaya, Kano, na tafsirin Alkur'ani mai girma. Muna fatan Allah ya sa mu fara azumi lafiya, kuma ya ba mu taufiki da dacewa a cikin wannan azumi, ya yi mana wannan annoba da wannan musiba da al'ummar musulmi da wanda ba musulmi ba suke ciki. Da taimakon Allah, yau ta'ala za mu ɗora ne akan wato aya ta 76, 86 a cikin Suratu Taha, kamar yadda a jiya mun tsaya aya ta 85. Fadin Allah ta'ala, za mu tashi yau: faraja Musa ila qaumihi ghadbana asifa. Na'am, arama.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فرجع موسى إلى قومه غضبان أسفا، قال يا قوم ألم يعدكم ربكم وعدا حسنا؟ أفطال عليكم العهد أم أردتم أن يحل عليكم غضب من ربكم فأخلفتم موعدي؟ قالوا ما أخلفنا موعدك بملكنا ولكننا حملنا أوزارا من زينة القوم فقذفناها فكذلك ألقى السامري.
Jiya, idan yan uwa za su iya tunawa, mun fara tattaunawa akan yadda Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya tafi ganawa da Ubangiji, ya bar mutanensa tare da Annabi Haruna ɗan uwansa. Aka samu wani mutum da ake ce da shi Samiri, ya zo ya halakar da su, ya raba su da tauhidin da Annabi Musa ya dora su a kai, shi kuma ya dora su a kan shirka. Daman haka sunan rayuwa take, ana kiran mutane zuwa ga tauhidi, wasu kuma suna kiransu zuwa ga shirka, zuwa ga bata. Gwagwarmaya kenan tsakanin ƙarya da gaskiya. Duk lokacin da mai gaskiya yake kira zuwa ga gaskiya, to kuma sai an samu masu ƙarya su ma suna tallata tasu ƙaryar. So duk mai gaskiya ya kamata ya tsaya ya dage wajen yaɗa gaskiyarsa da faɗin gaskiyarsa kai tsaye, tare da amfani da hikima da basira Da haƙuri da juriya da dangana. Idan har annabin Allah zai zo yana kira zuwa ga gaskiya ba a ƙyale shi ba, yana ɗaga ƙafa kawai sai ga wani yayo dakon shirka ya raba mutanen Annabi Musa da tauhidi, ya zo ya haɗa su da shirka, shine wato bautan ɗan maraki, wanda wannan mutum shine ake ce da shi Samiri. Allah ya ce wattakhadha qaumu Musa min ba'dihi min huliyihim ijlan jasadan lahu khuwar, kamar yadda za mu zo mai bayani. Shi Samiri, malaman tafsiri suka ce shine mutumin da yake sababi ne na halakar da Banu Isra'ila gabaki ɗaya. Duk batan Banu Isra'ila yana kafaɗar wannan mutumin da ake ce da shi Samiri. Kenan suna ne na wani mutum da ya halakar da Banu Isra'ila. Wasu malaman suka ce Samiri yana daga cikin manya-manyan mutane a Banu Isra'ila, kana min zu'ama'i bani Isra'ila. Ana danganta shi ne zuwa ga wata kabila da ake ce da shi ita Samura. Wannan shine Samiri. Wasu suka ce shi Samiri wani mutum ne da ya fito daga cikin jama'ar da suke bautar wato shanu, kamar yadda sanannen abu ne yau a duniya, ƙasar da ta yi fice wajen bautar shanu ita ce ƙasar Indiya. Akwai masu bautar bujuma, akwai masu bautar shanu a ƙasar Indiya. To Samiri yana daga cikin jama'ar da suke bautar wato shanu. Wasu malaman sun faɗi wasu maganganu akan waye Samiri, wasu da isnadi ingantattu, wasu kuma da isnadi wanda yake ba a tabbatar ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya wa Musa bayan ya gana da shi, ya ce to inna fatanna qaumaka min ba'dika wa adallahum as-samiri. Mu dai mun jarraba mutanenka sun bata sun halaka bayanka, dan ku sun wayi gari suna bautar dan maraki, wato dan bijimi. Allah ce faraja Musa ila qaumihi ghadbana asifa. Sai ga Musa ya dawo zuwa ga mutanensa ghadban, wato yana cikin fushi. Wannan bayanun ne lima kana minhu alaihi salam ba'da an alima bi dhalali qaumihi. Bayani ne na halin da Annabi Musa alaihi salam ya kasance bayan ya samu labarin mutanensa sun bata. Qur'ani yayi amfani da uslubin ghadbana asifa, ya dawo yana mai fushi da tsananin bacin rai da damuwa. Bayan ya gana da Ubangijinsa, bayan ya karɓo attaura a hannunsa yana tafa da ita, ya zo ya tarar da mutanen da ya kawo musu attauran sun wayi gari suna bautar ɗan maraƙi maimakon bautar Allah. Anan malamai suke cewa duk shugaba da jagora na ƙwarai yakan shiga ɓacin rai da damuwa yayin da ya ga mabiyansa sun ɓata. Duk wanda yake mai son al'ummarsa ne, to idan ya ga sun faɗa hanyar halaka, hanyar ɓata, yana shiga damuwa, kuma yana amfani da duk damar da zai samu ya tsamo al'ummarsa daga ɓata. Wala Allah shugaba ne musulmi, yana tare da mutanensa, sai ya ji labari ga wani mutum nan yana ta halakar da mutane. Ba zai ce a'a, ai mu wannan bai taɓa gwamnatinmu ba, bai shafi tsarin gwamnatinmu ba, ya je duk abin da zai yi. Kana shugaba kana gani ana batar da mutane, ba za ka taimaka musu ka kubutar da su daga halaka ba? Alhali kana da iko, alhali kana da mulki, alhali kana da sarauta, alhali kana da ƙarfi, alhali yanzu lokacinka ne. Kana gani mutane suna halaka, suna bin wani halakakke, wani ya zo da wata da'awa ta batar da mutane, kuma ka sani kana da ilimi akan wannan, amma sai ka yi shiru ka zuba ido, kai in dai ba siyasa ka aka taba ba, ko ba gwamnatin ka aka taba ba, kai ba a yi maka laifi ba. Wallahi wannan ba ƙaramin hadari ba ne ƙwarai da gaske.
Duk wanda yake yana shugabantar mutane, yayin da ya ga mutanensa sun tinkari halaka, yayin da ya ga mutanensa sun tinkari bata, to yakan shiga bacin rai da damuwa, kamar yadda yanzu gashi Annabi Musa, Allah ya ba mu labari, faraja Musa ila qaumihi inda ruju'ihi al-ma'hud, wato lokacin nan da ya dawo bayan ya cika ainihin wato kwana 40 ɗin nan, aka ce watan Zulqa'ada gabaki ɗaya da kuma ashru Zulhijja, watan Zulqa'ada ya share su gaba ɗaya kwanakin, sannan ya ɗebo kwana 10 a cikin watan Zulhajji, kaga kwana 40 kenan dan ya karɓi Attaura. Wannan duka ganawa yake da Ubangijinsa tabaraka wa ta'ala, yana murna ya karɓo musu littafin da zai shiryar da su. Kurin ya zo ya tarar da wani mutum wai shi Samiri ya halakar da mutanensa. Dan haka ya dawo yana cikin ainihin wato tsananin fushi, yana cikin damuwa da bacin rai. Abinda ake nufi da ghadbana asifa, ana nufin shadidul ghadab, fushi mai tsanani. Ghadban shadidul ghadab. Annabi Musa yayi fushi, fushi mai tsanani. Al'asaf a larabci da aka ce asifa, ghadbana asifa, daga al'asafu ne. Al'asafu ana nufin shiddatul ghadabi, kamar yadda can Allah ya ce ya asafa ala Yusufa wa biyaddat aynahu min al-huzni fa huwa kadhim. Kenan al'asaf ana nufin shiddatul ghadab. Wasu ka ce al-huzn wal jaza', bacin rai da karkada da rawar zuciya da damuwa ya tare da mutanen suna cikin wannan. Shine Allah ya ba mu labari ga abin da Annabi Musa ya gaya wa mutanensa. Qala ya qaumi alam ya'idukum rabbukum wa'adan hasana. Ya qaumi, ya ku mutane na, alam ya'idukum rabbukum wa'adan hasana, yanzu Ubangijinku ba yayi muku alkawari ba, alkawari mai kyau. Yanzu tsakaninku da Allah cin amana ne? Ya mutane na, yanzu tsakaninku da Allah yaudara ne? Yaya zan tafi na barku akan tauhidi da kadaita Allah, in zo in tarar da ku kun canja tauhidi, kun ɗauki shirka, ku bar bautar Allah ku kama bautar ɗan maraki. Alam ya'idukum rabbukum wa'adan hasana, Allah bai muku alkawari na gaskiya ba cewa yu'tikum at-taura, zai ba ku at-taura, ga at-tauran na zo da ita. Afatala alaikum al-ahdu, ko kuwa zaman da na yi ne dadewan ne yayi muku tsawo. Muddata mufaraqati iyyakum, lokacin da na ɗauka na rabu da ku shine ya muku tsawo. Am aradtum an yahilla alaikum ghadabun min rabbikum, ko ku dai nufi kuke yi fushin Ubangiji ya sauko a kanku daga Allah ɗin? So kuke yi fushin Allah ya sauka a kanku? Za ku saba wa alkawarina? Arabtum an taf'alu fi'lan yajibu alaikum bihi al-ghadabu min rabbikum, yanzu ko mutane na so kuke yi ku aikata aikin da zai wajabta muku ɗaukan fushin Ubangijinku? Fa akhlaftum maw'idi, kuka saba wa wato maw'idi, alkawarina da na yi da ku. Wannan ita ce amsa ko tambaya ko jawabi da Annabi Musa ya yi wa mutanensa bayan ya dawo ya samu sun bata. Ya yi musu wannan bayani ne ala sabili azzajir wa tawbih, tsoratarwa da kunyatarwa. Ya qaum, ya ku mutane na, yanzu Ubangiji ba ya yi muku ni'imar da ba ku isa ku inkarin wannan ni'ima ba. To me ni'imar? Yana gaya musu bayan abin da ya muku na ni'imta ku da bani da ba ku ni da ba ku imani, yanzu Allah bai muku alƙawarin zai ba ku attaura ba, ga attauran na zo muku da ita, amma duk da haka za ku yi wa Allah mutunci. Ni'imomin su ne inzalut taura li hidayatikum, Ya ce zai saukan muku littafi da zai samu, za ku samu guidance, za ku samu shiriya, lihidayatikum wa sa'adatikum, dan shiriyar ku da kuma samun rabotar ku. Abu na biyu, yanzu kun manta ba jiya jiya ɗin nan Allah ya muku alkawari ya halakar da Fir'auna, ya kuɓutar da ku daga hannun Fir'auna ba? Allah ya ce mun fa asri, ka yi tafiya da mutanenka, ka ɗauki sandanka ka bugi teku a samu hanya a kuɓutar da mutanenka. Allah ya kuɓutar da ku daga hannun Fir'auna, ya halakar da Fir'auna min baini a ayunikum, a gabanku. Falimadha a'radtum an ibadatihi wa ta'atihi? Dan me kuka kauda kai, kuka ki ku bauta wa Allah, kuka ki ku yi masa da'a, tare da kuma na hada ku da dan uwana Harun mai fasahar zance, annabi Harun mai basira, annabi Harun mai haƙuri, amma duk da haka kuka kauce. Ma annakum ta'ishuna fi khairihi wa rizqihi, kuna rayuwa a cikin alherin Allah, kuna rayuwa a cikin arzikin Allah. Ya daɗa aibanta su, ya ce afatala alaikum al'ahad, dan kwana 40 ɗin da ne yayi muku tsawo ne? Ko ku dai daman nufi kuke yi ku aikata abin da Allah zai yi fushi da ku? Wannan afatala ɗin malaman tafsiri suka ce, malaman nawa suka ce istifham ne a nafi wal inkar, dan ayi nafayi kuma ayi inkari. Wannan am din munqati'a ne bi ma'ana bal. Am aradtum an yahilla alaikum ghadabun min rabbikum, ai ana nufin bal aradtum an yahilla alaikum ghadabun min rabbikum, kai bari dai nufi kuke yi ku aikata abin da fushin Ubangijinku zai sauka akan ku. Anan malamai suke ce Allah musu rahama, tabbas banu Isra'ila sun yi butulci. Waɗannan mutane da suka aikata wannan abin su ne fa mutanen da Allah ya kuɓutar da su daga hannun Fir'auna. Waɗannan mutane da suka zo suka kama bautar ɗan maraƙi su ne mutanen da fa Fir'auna yake gana musu azaba a jiya. Allah ya haɗa su da Annabi Musa, ya haɗa su da annabi Harun, ya jawo su kusa, ya tafi ya je ya karɓo littafi don a samu shari'a, amma suka yi mai mutunci. Wannan sai yake nuna maka ɗabi'a da hali irin na ɗan adam. Galiban ɗan adam in ba sa'a aka yi ba sai ya zama butulu. Ka zama mai ilimi, ka zama mai basira, ka gane ɗabi'ar ɗan adam. Yau da gobe ta tabbatar da duk mutumin da ka jawo shi sai kaɗan daga cikin wanda Allah ya kuɓutar da su. Ka ɗauko shi daga rana ka kawo shi inuwa, ka ɗauko shi daga wahala ka shigo da shi jin daɗi, ka fitar da shi daga rayuwa irin ta dabbanci ka dawo da shi mutum cikakke, ka ɗauko shi daga rashin daraja ka mai da shi daraja. In ba imani ba da tarbiyya ta ƙwarai ba, insha Allahu ta'ala sai an waye gari wannan mutumin ya yi maka butulci. Ku fahimci wannan ɗabi'a ne na ɗan adam yin butulci sai wanda Allah ya kuɓutar. Butulci mugun abu ne, butulci muguwar ɗabi'a ne, rashin sanin ya kamata ne, rashin dacewa ne shine butulci. A gama yi maka mutunci, a gama yi maka ni'ima, amma insha Allah ta'ala sai ka dawo ka wayi gari kana yaƙar wanda ya taimake ka, ka wayi gari kana faɗa da shugabanka, kana faɗa da mai gidanka, kana faɗa da ubanka, ko kana faɗa da mahaifiyarka ko yayanka, ko kuma wanda ya yi maka manni, yake da manni akan ka ya taimake ka. So wannan ba ɗabi'a ce ta ƙwarai ba. Wallahi duk wanda ya maka mutunci to ya kamata ka kiyaye wannan mutuncin duk abin da ka zama, kuma duk abin da ya shiga tsakaninku da shi nan gaba a rayuwa, to kada ka yadda ka saba wa wannan ni'ima da ya maka. Ga hadisi ingantacce, riwaya ta tabbata, kafirai sun zo za su yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam da su sayyidina Abubakar da su Sayyidina Umar da sauran sahabbai, sun zo za su musu rashin kyautawa, za su wulaƙanta su, za a tozarta su, za a yi musu kaza, za a yi musu kaza. Suna zuwa sai suka tarar da sayyidina Abubakar A majalisin a tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sauran sahabbai da annabi. Waɗannan kafiran wallahi sai suka kama hannunsu, ba su iya yin rashin mutuncin da suka shirya za su yi ba. Sai suka ce kash, da ba dan karamci da Abubakar ya mana ba, da ba dan mutunci da Abubakar ya mana ba, da ba dan kyautatawar da Abubakar ya yi mana tun a lokacin yana jahiliya ba ya musulunci ba, wallahi yau da mun yi kaza, mun yi kaza, mun yi kaza. Ashe arne kafiri wanda ba musulmi ba, tarihi ya nuna mana ya san illar butulci, ya san ya kamata. Amma kai wanda ya yaye ka, wanda ya jawo ka, wanda ya ɗaga ka, wanda ya taimake ka, wanda ya rufa maka asiri, wanda ya maka goma ta arziki, shine yau zaka wayi gari kana ya ƙasa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To wannan shine abin da waɗannan mutane suka yi wa Annabi Musa. Dan haka ransa ya ɓaci, ya ji ba daɗi, ya gaya musu waɗannan maganganu, ba gori yake yi musu ba. Malamai suka ce, kamar yadda Ibn Jarir yake cewa, Allah ya masa rahama, a cikin tafsirinsa, wai tsayawar da ya yi a wajen Ubangijinsa yana ganawa da shi, sai suka ce su ma bari su je su saba alkawarin nan su koma su rungumi ɗaya maraƙi su rinka bauta masa. Da ya ce musu kwana 30 ne. Allah ya ce wa wa'adna Musa 30 lailatan wa atmamnaha bi 10, aka ƙara masa wato kwana 10. Kawai suka ce su sun gaji, ka duba ba, ai lokaci kaza ya zai dawo, bai dawo ba, to mu mun gaji. Daga gajiya shikenan sai ku zo mushrikai. Sai suka saba, ba su yi abin da ya kamata su yi ba. Annabi Haruna ya musu magana, shi da aka bar shi a matsayin wakili ya kula da su, yace ya ku mutane, kada ku saba wa abin da annabinku ya tafi ya bar ku, annabin Musa. Qalu lan nabraha alaihi akifina hatta yarji'a ilaina Musa. Ba za mu taɓa barin kafuwa muna bautawa wannan ɗan maraƙi ba sai Musa ya dawo. To ai Musa ya bar ku ku bauta Allah ne, ya za ku bar bautar Allah ku zo ku bautar ɗan maraƙi? Ka duba wannan magana ta gatsali da suka gaya wa Annabi Haruna, lan nabraha alaihi akifina hatta yarji'a ilaina Musa. Kaman Annabi Haruna bai da amfani ma a wajen su kenan. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo uzurorinsu waɗanda suke ba masu ƙarfi ba, masu rauni, allati tadullu ala baladati uqulihim, uzurorinsu da yake nuna wauta da rashin ƙwaƙwalwa da rashin basira da kuma koma bayan tunaninsu. Qalu ma akhlafna maw'idaka bi malkina. Uzuri na farko, ya Musa, mu ba mu saba wannan wa'adi naka, alƙawarinka, bi malkina, da umarninmu ba. A kira'an Nafi'u da Asimu, bi malkina, bi fathil mimi wa sukunin lami, bi malkina, qira'atu Nafi' wa Asim. Abinda ake nufi bi amrina, ma akhlafna maw'idaka bi malkina, ay ma akhlafna maw'idaka bi amrina. Amma a kira'ar Hamza wal Kisa'i, da Hamza da Kisa'i, bi milkina, ma akhlafna maw'idaka bi milkina, bi kasri mimi wa sukunin lam kenan. To me bambancin bi malkina da bi milkina? Duka waɗannan kira'o'i ne guda biyu kamar yadda na gaya mana. Bi milkina ana nufin bi taqatina, da ikonmu.
Ba mu saba wa alkawarinka da ikonmu ba, ba da ikonmu ba, ba da iyawarmu ba. A waccan ƙira'ar kuma bi malkina, ba da umarninmu ba. Sauran ƙurra'u sun karanta su kuma bi dammil mim, bi mulkina. Bi mulkina ana nufin bi sultanina. Kenan a wannan ayar akwai kira'o'i kamar haka: qalu ma akhlafna maw'idaka bi malkina. Wannan kira'a ta farko kenan, kira'ar Nafi'u da Asim. Kira'a ta biyu muka ce bi malkina bi amrina. Kira'a ta biyu ma akhlafna maw'idaka bi milkina. Wannan kira'ar Hamza da Kisa'i kenan. To me bi milkina? Ana nufin bi taqatina, wato da ikon. Sai kira'ar sauran masu kira'a su kuma suka karanta bi mulkina, bi malkina, bi milkina, bi mulkina, bi malkina, bi amrina, bi milkina, bi taqatina, bi mulkina. Shi kuma zai zama mai bi sultanina, shine abin da ake nufi. Wannan masdar ne kenan zai zama mudafun li fa'ilihi wa maf'uluhu maf'ulun mahdhuf ne. Ai bi malkina amrina ko bi mulkina amrina, ba mu ba mu da iko, mu kawai mun tarar da kanmu ne mun ga mun saba wa umarninka ya Musa. Yanzu wannan ma maganan ma kamar yadda malamai suke cewa ai wannan wato ma'azir ne wahiya, uzuri ne mai rauni, uzuri ne da banza. Ka zo wai ka ce wai ai ba da ikon mu ba, ai ba da umarnin mu ba, ai ba. To dukan ku aka yi ta yi aka ce ku dawo ku yi bautar dan maraki ko kuma yaya? Banu Isra'ila sun gaya wa annabinsu wannan uzuri, abinda malamai suke cewa al'uzuru aqbahu min adh-dhanbi, ba da uzurin ya ma fi laifin muni. Wani yakan iya yi maka laifi, ka nemi ya kare kansa, a wajen ƙoƙarin kare kansa sai ya ɗauko maka uzurin da ya ma fi laifin laifi. Wannan yana nuna rashin basirar shi wanda ake tuhuma da balada, wato daƙilewar ƙwaƙwalwa. Ka zo ka aikata laifi, ƙoƙarin kare kanka daga laifin nan sai ka yayi ko wani uban laifin da ya ma fi laifin naka tsanani. To wannan ya kamata mutane su zama masu basira yayin da mutum ya yi laifi ya ƙoƙari ya zama mai hikima da sani ya kamata. Walakin na hummilna awzaran min zinati alqawm, hummilna awzaran min zinati alqawm faqadhafnaha fakadhalika alqa as-samiri. Suka ci gaba da gaya nan Musa, ai abin da ya faru, hummilna awzaran min zinati alqawm, ai an dora mana wato nauyin kayan kwalliya da kayan ado na waɗannan mutane, shine hummilna awzaran min zinatil qawm. Sun yi amfani da kalmar auzar ne, wato kayan kwalliya ne, kayan ado ne na mutanen Fir'auna, awarwaro na matansu da kayan kwalliya da ado na mazajensu suke sawa, da mundaye da asin da asin da suke sawa, suka karɓe su a matsayin aro. Yadda kissar ta kasance kenan. Da suka karɓe su a matsayin aro, sai suka ƙi su dawo da wannan kayan aron. Ista'aru uliyan, sun karɓi aron kayan kwalliya daga kibɗawa, sun karɓi kayan kwalliya daga kibɗawa mutanen Fir'auna lokacin da suka fita daga Misra. Wasu malaman suka ce, a'a ba aro suka karɓa ba. Lokacin da Fir'auna ya ɗauki mutanensa suka shiga teku za su je su kama Annabi Musa su riske shi. Sun taho da kayan ado da kwalliya da nuna isa. Don haka da suka zo, ruwa ya nitsar da su ya halakar da su, shikenan sai suka ɗebi wannan Kayan kwalliya nasu suka zubar, ko kuma ruwa ya zubar da kayan kwalliyar. Kawai su kuma waɗannan mutane na Annabi Musa masu ba da wannan uzurin kenan, sai suka ɗebe wannan kayan kwalliya na mutanen Fir'auna suka kwashe su a matsayin ganima. Tunda Fir'auna ya taho da mutanensa, sun taho da jiji da kai da nuna isa, daman ɗabi'ar kafirai haka suke. Idan za su je yaƙi, za su je faɗa, kaya suke sawa mai tsada, kayan faɗa na kuɗi, takwabi sai a zuba masa zinari da azurfa, a saka riga ta kuɗi, sai a tafi yaƙi, wai don a nuna ma an isa. Da haka su da suka zo, ruwan ya halakar da su, suka zubar da wannan kayan kwalliya, sai su mutanen Annabi Musa sai suka ɗebe wannan kaya a matsayin ganima. Kuma a wancan lokaci ganima ba halal ba ce, ganima ba halal ba ne. Don haka sai suka sa masa suna auzara. Walakinna hummilna auzaran min zinatil qawmi, mun ɗebi kayan kwalliya, kayan zunubi, kayan laifi na kayan kwalliyan wato mutanen Fir'aun. Faqadafnaha, sai muka jefar da su. To ya aka suka jefar da su? Imam al-Baghawi a cikin tafsirin sa, Allah masa rahama, ya ce shi Samiri ne ya umarce su, ya ce ihfiru hafira, ku toni wani rami, fa alquha fiha hatta yarji Musa, ku toni wani rami, ku jefa wannan kayan kwalliya har sai Musa ya dawo. Imam Suddi yake cewa a bayanin wannan aya, ya ce abin da ya faru lokacin da suka ɗebi wannan kaya, Annabi Haruna ne ya ja musu kunne, ya ce ya ku mutane, wannan kaya ba ganima ce da ta halatta a gare ku ba. Inna tilka ganimatun la tahil, kar ku ɗebi wannan kaya, bai halatta ku ɗebi kayan da ba naku ba. Da ku je ku toni rami, ku je ku zuba wannan kaya har sai Musa ya zo. Shi ne suka ce faqazafnaha, sai muka zuba wannan kaya na kwalliya, kayan ado da muka ɗiba na mutanen Fir'auna, muka zuba su a cikin rami. Faqazafnaha daidai ke da fatarahnaha fil hafira, muka jefa wannan kaya a cikin rami. Fakadhalika alqa Samiri, kamar haka shi ma wannan mutumi Samiri ya jefa kayan da yake tattare da shi, shi ma na kwalliyar ya zuba a rami. Sa'id bin Jubair ya yi riwaya daga Abdullahi bin Abbas, Allah ya yarda da su, ya ce abin da ya faru, auka da Harunu nara, annabi Harunu ne ya hura wuta, ya ce iqzifu fiha ma ma'akum, ku jefa abin da yake tattare da ku na wannan kayan kwalliya a cikin wannan wuta. Fa alquha fiha, suka je suka jefa, ko fa alquhu fiha, suka jefa wannan kaya a cikin wannan wuta. Sannan shi ma Samiri ya jefa abin da ke tare da shi, shine Allah ce fa kadhalika alqa Samiri. Wannan kenan. Wasu kuma suka ce fa kadhalika alqa Samiri, wai Samiri ne ya ɗebi ƙasa turɓaya ta ƙarƙashin tafin dokin Fir'auna, ƙarƙashin tafin dokin kafar dokin Fir'auna, ya ɗebi wannan ƙasa sai ya zuba a cikin wannan, wato a ba ni sunan shi, a cikin wannan wuta. Imamu Qatada yake cewa kana qad akhadha qabdatan min dhalika at-turab fi imamatihi, ya ɗebi wannan ƙasa sai ya ɗaure wannan ƙasa, wannan turbaya a cikin ainihin wato imamarsa. Imam Ibn Kasir, Allah ya masa, imama ana nufin rawani.
Ya riƙe sai zuba wannan ƙasa. Imam Ibn Kasir a cikin tafsirinsa ya ce wa hasilu ma atazara bihi haula al-jahala. A taƙaice dai abin da waɗannan jahilai masu bautar ɗan maraƙi uzurin da suka ba wa Annabi Musa, wai su suna ganin sun yi taka tsantsan ne cewa kada su ci dukiyar da ba tasu ba, sai suka ɗauki wannan dukiya suka zubar. Da suka zubar da wannan dukiya, maimakon su ci gaba da bauta wa Allah kuma sai suka dawo suna bautar ɗan maraƙi, fa abadul ijla. Yace tawarra'u an zinatil qibti fa alquha anhum fa abadul ijla. Abun mamaki, sun yi kyamar su karɓi ko su yi amfani da kayan da ba nasu ba, suka zubar da wannan kaya. Sannan kuma bayan sun yi wannan, sannan sai suka dawo kuma suka ci gaba da bautar dan maraki. Yace fatawarra'u anil haqiri wa fa'alu al-amra al-kabir. Suka yi taka tsantsan din aikata abin da bai kai ya kawo ba, suka zo suka aikata babban aiki. To za ku ji me ya faru da suka yi haka din, babban aiki, mummunan aiki kenan. Me ya faru arama? Fa akhraja lahum ijlan.
فأخرج لهم عجلا جسدا له خوار فقالوا هذا إلهكم وإله موسى فنسي أفلا يرون ألا يرجع إليهم قولا ولا يملك لهم ضرا ولا نفعا. ولقد قال لهم هارون من قبل يا قوم إنما فتنتم به وإن ربكم الرحمن فاتبعوني وأطيعوا أمري.
Allah madaukakin sarki ya ci gaba da yi mana bayani wato akan abin da wannan mugun bawa Samiri ya aikata musu. Da me? Da wannan dai kayan kwalliya. Ina so masu saurare na su riƙe kissar wannan kayan kwalliya da na gaya muku ta ina aka same su, ko ba haka ba ne ba? Yawwa. To da wannan kayan kwalliya su ne suka zama musu bala'i. Samiri sai ya ɗauki wannan kayan kwalliya kuɗin sai ya mayar musu da shi ɗan maraƙi. Tunda kuna ganin kun yi laifi, kun ɗauko kayan da ba naku ba, to bari mu muku dabara. Wannan kayan kwalliyan sai ƙera musu ɗan maraƙi da shi. Shine ce fa akhraja lahum ijlan jasadan lahu khuwa. Kurum ya musu wani surkullai take, kurin sai ya fitar musu da ɗan maraƙi mai gangan jiki, jasadan lahu khuwar, ma'ana ga skeleton ɗinsa shine jasadan, ya yi building ɗinsa, ya gina shi, lahu khuwar, yana ma da sauti, ana jin sautinsa. Abun mamaki, kawai sai suka ji ɗan maraƙi yana kuka, ya ɗauki hankalinsu. Dama haka tsafi yake, ba mamaki matsafi zai iya maka. Yanzu ba mu ma a nan ƙasar Hausa duk ba ana yi ba. In mutum ya rena ma hankali sai ya zo ya janyo harshensa, wannan harshen sai ya ja shi ya fito shi, ya ɗauko wuka yana yankawa, kuma baya yankuwa. In ya sake shi kuma sai ya koma. In diga ne kai baka san me kake ba, sai kai imani da shi ba. Ba a yi. Daman shi sihiri ana zuwa ma ne da wani abu na wato ba duk wani abin da yake daban. Mutum sai ya buɗe ƙirjinsa, ya buɗe tumbinsa, ya ɗauko wuƙa mai kaifi mai ƙyalƙyali, ya yi ta yankawa, yana yankawa, yana yankawa, kuma ta iya yankuwa. Shikenan sai ka yarda da shi, ka ce abin da ya faɗa daidai ne. A ƙasar nan an gaya mana a kudu, wallahi malam akwai ƙabilun da idan gawa ta mutu, billahi azimu suna tashin ta ta yi tafiya, su mata kiɗa ta yi rawa. Babu ne? Arna ne fa, ba sa sallah.
Ina buga mana wannan misalin ne don mu gane, kada wai ka ga dan mutum ya kawo maka wani abu na daban wanda ya buga hankalinka ya saba wa tunaninka, ka ɗauka wannan yana nuna daidai yake, matuƙar ba annabi ba ne shi. Ana yi, wani ɗan uwa ya gaya mu ya ce ya je wata rana biki na binne wata gawa a kudu. Yace malam na ga tashin hankali, na ga ikon Allah. Yace wallahi malam a gabana mutumin da aka ce ya mutu, gawar da aka zo aka yi surkulle, aka yi surkulle, aka kira aljanu, aka yi shedanci, aka yi binne-binne, aka yi duk abin da za a yi malam. Malam sai ga gawar nan ta tashi daga cikin akwati, ana mata kiɗa tana rawa tana tafiya. Gawa dan bala'i. A ƙasar nan baƙin mutum ɗan ƙasar ka yana wannan. Ina so ku gane, dan mutum ya zo maka da wani abu da zai kaɗa hantarka ko ya kaɗa tunaninka, la yakunu musawwigan, da zai zamanto wani dalili ne da zai sa ka bar bauta Allah, ka bar tauhidi, ka zo kama wani Allah ba. To ai malam an ce kaza, ai an yi kaza, an yi kaza, ai waye waye sauransu. Kamar yanzu yadda ake ta wannan fitinar da ake ciki ta wannan annoba da wannan bala'in corona din. Kurum aka samu su shedanu suka ce wai an ce wai in an buɗe suratul baqara wai za a ga gashi, idan an ga wannan gashin aka ɗauka aka jiƙa shi aka sha zai maganin corona. To yaya ba ai ta shan gashin aka warke ba, ga munan ta zama mana annoba, ta zama mana bala'i, ta hana mu fita. Ƙarya ne, in gaskiya ne me yasa bai yi ba? Sai wani ya je ya ce wai wani ya kira wani malami, wallahi na buɗe Qur'ani ni fa na ga gashin nan. Zaka ga gashi 300,000 ma ba gidaje mara fasali. To sai me idan ka ga gashin? Sai me da ka buɗe ka ga gashin? Sai me? Sai ya nuna abin da Allah faɗa ba haka ba ne? Sai ya nuna abin da wancan ya gaya maka shine daidai? Yaya mutane suke bari ana musu wasa da tunaninsu da hankalinsu, alhali kuna da hankali, kuna da Qur'ani, kuna da hadisi, kuna da sunna. Wannan shine dalilin da yasa Allah ya zargi waɗannan mutane na Annabi Musa. Fa akhraja lahum ijlan jasadan lahu khuwar. Ya fitar musu da dan maraki yana da sauti. In an ce al-khuwaru a larabci ana nufin as-sautul masmu', sautin da ana ji. Abun mamaki kaga skeleton ɗan dan maraki, abun mamaki kaga ginin ɗan maraki, ginin bijimi, kaji yana kuka a gabanka aka tashe shi kuma kaji yana kuka. Ma'ana natijar malamai suka ce abin da suka ɗauka na wannan kayan kwalliya da suka zuba shi a cikin wuta, sai shi Samiriyu ya yi amfani da wannan ya fitar musu da wannan ɗan maraƙi. Lahu khuwarun, yana da lahu sautun masmu'un ka sautil baƙari, sautin ana jin kukan ɗan maraƙin kaman kukan saniya. Allah da hikima irin tasa, malaman tafsiri suka ce summa inna Allah Tabaraka wa ta'ala khalaqa al-hayata fi dhalika al-ijli ala sabili al-ikhtibari wal imtihani lahum. Allah kawai sai ya halicci rayuwa ga wannan ɗan maraƙi dan ijarrabi su waɗannan mutane. A nan abin da ake so a ce da kai, zai iya yiwa matsafi ya yi tsafi, abin da ya shirya na tsafin ya yi nasara, Allah ya ba shi dama ya yi nasara don a gwada imaninka. A ga laga-laga-laga kake ko kuma a tsaye kake. Haka Allah ya jarrabe su. Kawai sai ga ɗan maraƙi mala yana motsi. Wasu malaman suka ce ba yi da rai. Wato shi Samirin ne, mutum ne mai makirci. Shi Samiri ya tsaya ya ƙware wajen san'anta wannan ɗan maraƙi, ya yi shi sai ya yi masa ƙofofi a jikinsa ta yanda idan iska ta hura wannan ƙofofi kawai sai ka je yana wani kuka, ka je yana kuka. Ko yanzu ba akwai irin robot ɗin nan ba? Ko yanzu ba akwai mutum za ga mutum yana tafiya, mutum ne fa, an yi kai, an yi hannu. Yanzu a wasu ƙasashen ma ba har suna rage ma'aikata da masinjoji ba, kawai sai a maka masinja umarni za ka bar ka ce kai ɗauko mu wancan, kai je ka taɓo wancan.
Da ka daddanna wani guri, remote ne kawai, sai je ɗauko muku wannan kayan ya ajiye ma, ya ɗauki wannan ya ajiye ma. Amma fa mutum ne za ga shi na ƙarfe, kacal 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 kacal, yana tafiya. Ai ana yi. To wannan shikenan sai ya tashe ka cewa ashe akwai wani mai yin halitta bayan Allah? A'a. Ala lahul khalqu wal amr. Ba wani wanda zai halitta irin halittar Allah, babu shi. To Samiri ya kware, sai yayi wasu ramuka a jikinsa ta yadda idan iska ta buga shi sai kawai a rinka jin wannan dan maraki yana wato ƙara. Ko malamai suka ce wato su banu Isra'ila yayin da suka ga wannan dan maraki kawai suka ga yana motsi har ma yana kuka ko da makamancin wannan, kawai sai Samiri ya ce to shikenan, hada ilahukum wa ilahu Musa, wannan shine Allahnku kuma wannan shine Allahn Musa din. Fanasi, sai ya manta shi ya tafi neman wani abu daban, ga Allah nan da Allah ku ci. Samiri ya ce ai wannan dan maraki ai shine Allahnku, shine abin da za ku bauta mawa. Shine Ubangijinku, shine wanda za ku bauta mawa, kuma shine ubangijin Annabi Musa shi kansa. Fanasi, sai ya tafi ya bashi ya manta. Ma'ana anna Musa nasiya ilahahu hahuna, Musan na kuma ya manta Allah sa ne a nan. Wa dhahaba liyabhatha anhu fi makanin akhar, ya je yana neman Allah a wani wuri. Ku dawo ku bauta wa Allah gaskiya. Kamar yanzu wani ne ya zo ya ce da kai Allah da kake bauta kana bata lokaci ne ga abin nan sauransu. Ha malam, mu ma yanzu din ai tana faruwa. An ce mu bauta wa Allah, mu yi wa Allah sujjada, mu yi wa Allah ruku'i, mu roƙe shi in mun shiga buƙata, mu roƙe shi mana kaza. Sai a hana ka roƙon Allah, sai a je a hada ka da roƙon kabari. A je a gina maka kabari, a ce ka je ka zauna a gaban kabari kana roƙonsa. Malam, mutum ya ɗebi bukatunsa na duniya da lahira ya je gindin kabarin wani mutum da an san shi ya rayu a gari kaza, ya tsuguna yana shimfiɗa masa bukatunsa, ya wane ka yi min kaza, ya wane ka biya min kaza, ya wane ka yi min kaza. To ina Allah da kake cewa ihdinas siratal mustaqima? Ina Allah? Kuma bayan ka gama ka dawo kuma an kira hayya ala salah, hayya ala falah, ka zo kai ka kamar salah kana sallah. Wannan shine shirka. Kana kiran Allah, kana kiran wani Allah. Akwai wani dan adam da zai maka wani abu ba Allah ba? Qul ara'aytum ma tad'una min dunillah aruni madha khalaqu min al-ardi am lahum shirkun fi as-samawat ituni bi kitabin min qabli hadha aw asaratin min ilmin in kuntum sadiqin. Allah ya ce gaya mun, nuna mun, ku nuna mun abin da kuke bautawa ba Allah ba, waɗanda kuke bauta musu ba Allah ba. Duk wanda ka je ka kira shi ka roƙe shi ka masa bauta. Duk wanda ka shiga buƙata ka je ka roƙe shi ka masa bauta. Allah ce ma za khalaqu min al-ardi, me suka halitta a bayan ƙasa? Dan me za a je a roƙi wani ana yi wa wani bauta ba Allah ba, in ji Allah. Am lahum shirkun fi samawat, ko sun taya Allah ne wajen halittar sama da ƙasai? Akwai wanda ya taimaki Allah wajen halittar sama? Akwai wanda ya taimaki Allah wajen halittar ƙasa? Ku zo mun da wani littafi ko wani gurbi na ilimi in kuna da in gaskiya kuke yi. Yace wa man adallu mimman yad'u min dunillah man la yastajibu lahu ila yawm al-qiyamah wa hum an du'aihim ghafilun wa idha hushira an-nasu kanu lahum a'da'a wa kanu bi ibadatihim kafirin. Ranar kiyama za a zo a yi tsinanneniya tsakanin waɗanda suka bauta wa wani Allah kuma waɗanda kuka bauta ba Allah ba, wallahi za su zamanto abokanan gaba a tattare da ku. Wanda ka bauta masa wallahi sai ka yi gaba da shi. Wanda ka bauta masa sai ki yayi kiyayya da kai. Itace ne ka bautawa, dutse ne ka bautawa, ɗan adam ne ka bautawa, tarin ƙasar kabarin wani ka bautawa, ra'ayin wani ka bautawa, wallahi sai kun yi kiyayya da gaba tsakanin kai da shi.
Wa kanu bi ibadatihim kafirin. Kuma Allah ya ce abin da kuka yi musu bautan sai sun butulce, sun ce ba san kun musu bauta ba. Aikin banza kenan bautar wani ba Allah ba. Shikenan fanasi. Wani abin da Samiri ya gaya musu kenan. Imam Ibn Jarir yake cewa wa aulal aqwali bis sawabi, zancen da yafi kowanne daidai, kalmar fanasiya ɗin nan khabarun ne min Allah ta'ala an Samiri, wa annahu wasafa Musa bi annahu nasiya rabbahu. Wasu na cewa shi Samiri ne yayi mantuwar. Fanasi din damirin yana komawa kan as-Samiri, ana nufin at-tarku ne, an-nisyan huna bi ma'ana tark, amma fataraka as-Samiri ma kana alayhi min al-iman az-zahiri, shine abin da ake nufi. Kenan fanasi din akan Samiriyu yake, ba akan Musa ba. Dan haka sai ya watsar da abin da Allah ya aiko Annabi Musa da shi, fanasiya fatarakahu wa hadda an-nas ala ibadati al-ijli alladhi sana'ahu lahum, sai ya kwadaitar da mutane su rinka bauta wa ɗan maraƙin da shi ya yi musu, ya bar bautar Allah da Allah ya turo Annabi Musa ya ce a bauta masa, sai ya bari. Kenan kaga wannan fanasi din akan Samiri ne. Ibn Jarir, Imam Mufassirina, a cikin littafin tafsirin sai ya ce zancen da yafi inganci wancan maganar ta farko ita ce ta daidai. Samiri ne yake cewa mutanensa wannan dan marakin shine Allahn ku, shine Allahn Annabi Musa. Fanasi ya manta ya tafi yana neman wani ba Allah ba, ma'ana yana neman wani ba Allah gaskiya ba, shi a wajensa wannan dan marakin shine Allah na gaskiya. Malam, ka duba yadda ake buga hankalin mutane. Ka nutsu, ka nutsu, ka fahimci jawabin nan. Kaga imani ba abun wasa ba ne. Shi yasa a daina barin masu shubuha suna gaya wa mutane shubuha. Wallahi idan kai wasa ka shekara 40, 30, 50 kana bauta Allah, idan ka saurari wani wallahi sai tashi ka daga kan bauta Allah ya dora ka akan wani abu daban. Malam, a ƙasan nan akwai mutanen da suke cewa ƙarya ake, yaudarar mutane ake, ba Allah. Akwai yan atheist, ga suna suna rubutu a Facebook. Yan atheist ga suna suna rubutu, suna da platforms, suna conferences, suna seminars. Wani ma cewa you are just deceiving people, there is nothing like God. Kuna yaudarar mutane ne, there is nothing like God, like God. Babu wani abu a wai kamar Allah, babu shi. A ƙasan nan an tambayi wani ana hira da shi, aka ce waye abun bautar ka, ya ce wuta. An tambayi wani yaro matashi musulmi fa, cikin musulmi yake, waye abun bautar ka, ya ce shaidan. An tambayi wani waye abun bautar ka, ya ce farji. Malam, duk akwai su. Wannan sallar da kuke, wannan karatun Qur'ani da kuke, wannan ibadar da kuke, wannan roƙo da kuke, wannan kuke, wallahi wasu ba su yadda akwai Allah ba. Kuma wallahi tsabar leke-leke da karance-karance da shige-shige da mutane kwakwalwarsu ba ta nuna da tauhidi ba, suke zuwa suke kwashe-kwashe su je su ɗebo abin da zai raba su da imaninsu. In kai wasa, in wani ya seta ka, wallahi sai ce maka ba Allah, zai iya ce maka Allah ƙarya ne, babu wannan magana. Yanzu ku duba wannan mutanen, almajiran Annabi Musa ne, shekara nawa yayi da su yana karantar da su. Bayan ya tafi ya haɗa su da ɗan uwansu Annabi Harun, amma ka duba malam, dare ɗaya aka zo aka tashe su akan aƙidar su. Shi yasa ba daidai ba ne malami yana wa'azi yana karantarwa baya shigar da aƙida. Aƙida ruhin rayuwa, billahi lazi ko alwala mutum zai koya mutane sa musu aƙida. In ba haka ba za a wayi gari a samu mushkila, mutane su zo su tashi daga ainihin kan abin da suke. Me Allah ya ce da ƙarshe malam?
أفلا يرون ألا يرجع إليهم قولا ولا يملك لهم ضرا ولا نفعا.
Allah ya ce yanzu mutanen nan ba sa gani wannan ɗan maraƙi, afala ya rauna, ba wannan ɗan maraƙi baya iya juyar musu da zance. Inda za ku masa magana ba zai iya maida muku amsa ba. Ya za ku zo kuna bauta wa Allah da in kun masa magana ba zai iya amsa muku magana da kuka yi masa ba? La yarji ilaihim qawlan wala yamliku lahum darran wala naf'a, kuma bai mallakan cutarwa Kuma bai mallakan amfanarwa. Yaya za ka zo kana bautawa abin da bai isa ya cuce ka ba? A hankalce yayi, yaya za ka zo kana bautawa abin da bai isa ya baka amfani ba? Cinka da shanka da rayuwarka, mutuwarka da rayuwarka da motsinka ba a hannunsa yake ba. To yaya za ka zo kana roƙonsa in ka shiga buƙata? Yanzu wanda zai je tsuguna yana roƙon kabari, wanda yake cikin kabari kan ba shi yafi buƙatar na waje ma ya mai addu'a Allah ya kuɓutar da shi ba? To yaya za ka je ka tsuguna kana roƙon gaibu wanda shi kansa baka san halin da yake ciki ba? Yaya za ku zo kuna bauta wa ɗan maraƙin da la yarji ilayhim qawlan wala yamliku lahum darran wala naf'a? Baya mallakan cutarwa, baya mallakan amfanarwa. Me ya ce malam?
ولقد قال لهم هارون من قبل يا قوم إنما فتنتم به وإن ربكم الرحمن فاتبعوني وأطيعوا أمري.
Na'am. Haka yake.
قالوا لن نبرح عليه عاكفين حتى يرجع إلينا موسى.
Sai me?
قال يا هارون ما منعك إذ رأيتهم ضلوا ألا تتبعني أفعصيت أمري؟ قال يا ابن أم لا تأخذ بلحيتي ولا برأسي، إني خشيت أن تقول فرقت بين بني إسرائيل ولم ترقب قولي.
Abin da muka faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi na kuskure ko tuntuban harshe Allah kai mana afuwa, Allah ka samu cika da imani, Allah ka yaye mana wannan annoba, wannan musiba da muke cikinta. Allah ba dan halin mu ba, Allah mun tuba. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, tafsirin karatun Alƙur'ani mai girma kuka saurara daga masallacin Usman bin Affan da ke jihar Kano, tare da Dr. Abdullah Umar Usman Gadon Kaya. Da fatan Allah Ubangiji ya haɗa mu a ladan baki ɗaya. Sai kuma gobe idan Allah ya kai mu.